Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu duba yadda ake describing numbers. Sannan kuma idan za mu duba yadda ake describing numbers ɗin nan, so muna buƙatar knowledge na place value. So wannan place value ɗin shine yana nuna position na kowane digit ne a number. Digit na farko ka gani shine unit, na biyu shine tens, na uku shine hundred, na huɗu shine thousand, na biyar shine tens of thousand, na shida shine hundred of thousand, na bakwai kuma shine million. Idan ka faro daga can part in kenan, right side, so haka za ka jera kowane digit idan aka baka shi. In ka yi listing wannan abun a place value din, so shi zai baka dama ka fito da wannan digit din in words, ka karanta number. So yanzu bari mu duba yadda ake karanta waɗannan numbers ɗin. Na farkon su kaga 1184. Kaga kowanne na farko shine unit, na biyu tens, na uku hundred, na huɗu kuma thousand. To yanzu tunda na huɗu shine thousand, muna so mu irga mu fito da number din ne. Muna so mu karanta number din. So yadda za a yi mu karanta number din shine yanzu daga nan za mu fara. Za ka yi listing abubuwan place value ɗinka daga nan side ɗin ne, right side. Amma in ka tashi karanta number, daga left side za ka fara karantawa. So daga nan yanzu muka fara gurin thousand, sai mu duba mu ga number, wani number ne a gurin thousand. Kaga 1 ne. So muna da 1000 kenan. Bari mu sashi in word. Sai gurin 100 shi ma 1 ne, muna da 100 kenan. Kaga sai mu ce comma 100. Gurin tens kuma 8 ne, kaga muna da 80. Kaga sai mu ce and 80, 80. Sai wannan gurin unit kuma 4 ne, kaga muna da 4, sai mu ce 84. So kaga yadda za mu fidda abun 1184, 1184. Haka za ka karanta shi. Na biyu kuma fa, idan ka tashi fitarwa, kaga nan gurin 1000 kaga 6 ne, sai ka ce 6421, 6000, sai ka ce 400 and 20 21. Kaga yadda ake karanta shi. Za mu bar muku wannan na ukun ku gwada shi, ku ajiye mana ansan ku a comment section. So idan namban guda biyu ne fa haka, kaga kawai zaka ce 84, 84, 84. Idan guda ɗaya ne kuma kawai dama 4 ne. Idan guda biyu ne kaga 84. Idan guda uku ne fa, 184. Haka idan guda huɗu ne kuma fa, kamar yadda muka yi wannan, 1184. Idan guda biyar ne fa, kaga nan 1000 ne, to na gaba zai zama wanne? A misali muna da 2 3 5 2 1, guda biyar kenan. Nan unit, nan tens, nan hundred, nan thousand, nan kuma tens of thousand. So me zai zama? 20. Tunda muna maganan tens ne, kaga nan zai zama 23,521, 23,521. Idan kuma guda shida ne fa, kamar yanzu nan ya zama 6, kaga muna da 100 of thousand kenan. Kaga sai mu ce 600, 600, 600 and 20, 23,600. Kaga wannan thousand din da wannan thousand din kamar za ka yi ignoring ɗinsu ne. Nan 620, sai ka ce 3521. Haka za ka karanta wannan number ɗin. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan ba ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi. Sannan ku bi mu a Instagram da Facebook duka at Ajin Koyon Lissafi. Sannan idan kun je YouTube channel ɗinmu, ku je ku direct zuwa playlist, za ku ga playlist da yake magana under numbers. So anan za ku samu videos under numbers da muke maganan wannan. So mun gode da kallon bidiyon. Kar dai ku manta ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu, sannan ku yi sharing. Mun gode.